Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha NB. Bayan kwanaki kaɗan an shirya babban taro mai ɗaukar hankali. An yi bikin engagement ɗin su Ramla da Junaid cikin farin ciki wanda ya tara ɗimbin jama'a. An yi shagulgula sosai. Sosai Siraj da Zara suka yi farin ciki da wannan engagement ɗin da aka yi tsakanin Junaid da Ramlat. Bayan watanni 3 a cikin masarauta, gari ya cika da shagali da farin ciki. An ɗaura auren Junaid da Ramlat a cikin babban masallacin masarautar, inda limamai da manyan malamai suka jagoranci ɗaura auren cikin tsari da daraja. Ana gama ɗaura auren aka bazama domin gudanar da shagalin walimar aure. An ƙawata fada da fitilu masu ƙyalli, sannan aka shimfiɗa tabarmai masu ɗimbin kyawu irin na sarauta. Bayan an ɗaura aure, gari ya cika da sanya albarka ga ɗan masarauta Junaid da kuma matarsa ta gari. An gabatar da raƙuma da aka yi musu ado da zabba da rawani masu ƙyalli, aka shigar da su cikin fada a matsayin alamar alfarma. ‘Yan mata masu rawa da waƙoƙi na gargajiya suna ta rawa, yayin da mawaƙa daban-daban ke rera waƙoƙin aure na yabon amarya da kuma ango. Umar da matarsa Amra tare da ‘yarsu Kubra wato Khadija sun halarta cikin shiga ta alfarma. Shi yana sanye cikin babbar riga da rawanin sarauta, ita kuma cikin atamfa mai kyawu da ado. Safira da Aliyu su ma sun sha ado. Aliyu yana sanye da suit na zamani, Safira kuwa ta sanya shadda. Miss Laila, wacce suka ɗauke ta a matsayin uwa, ita ma ta sha ado cikin shadda mai tsada. Fuskar ta cike da murna tana ta yi wa Ramlat addu'o'i. Mom, Alhaji Abdullahi da sauran manyan dangi su ma duka sun taru domin taya murnar wannan shagali. An fito da amarya Ramlat, aka lulluɓe ta da ƙyallen alfarma na sarauta, ana ta busa sarewa, ana yi mata waƙoƙin yabo. Fuskar ta cike take da jin kunya, amma dai tana ta annuri. Junaid kuwa an kawo cikin shigar rawanin sarauta da hula mai ado da lu'u-lu'u. Yana tare da abokanansa da 'yan uwa suna ta yi masa waƙa suna zolayarsa. An yi abinci iri-iri da kayan sha. Na aka ci aka sha aka gode wa Allah. Daga baya aka shirya gasa ta rawa da kuma waƙar soyayya ta musamman domin Junaid da Ramlat. An rufe bikin da addu'ar malamai inda aka yi fatan Allah ya albarkaci rayuwar amarya da ango. Wannan aure ya zama abin koyi da tarihi a wannan masarauta, domin shagalin da tsarinsa ya zarce duka auren da aka yi a baya. Bayan an gama shagalin bikin ne sai aka tafi da Ramlat cikin jerin gwanon sarauta zuwa sabon gidanta da aka yi mata. Babban gida ne mai faɗi, mai ƙayatarwa da kuma ƙayataccen tsari. Gidan ya yi kama da aljannar duniya. Kowace mace ta gani sai ta yi sha'awar gidan nan. Bayan an shigar da ita aka yi musu wa'azi, sannan aka kai ta cikin ɗakinta. Ana aka zaunar da ita bisa kujera aka yi mata addu'ar samun zaman lafiya da yalwar arziki tsakaninta da mijinta. Bayan nan kuwa kowa ya watse. A masarauta kuwa Suraj ya janye matarsa Zara suka tafi gida ba tare da kowa ya sani ba, yayin da Umar su ma suka yi hanyar Jigawa su da su Aliyu. Bangaren su Miss Laila kuwa kwana suka yi a can, inda washe gari suka shirya wa amarya da ango abinci suka aika musu. Sai da Miss Laila ta yi sati ɗaya a masarauta kafin daga bisani ta yi sallama da su Mami, inda mai martaba ya sa aka haɗa mata goma ta arziki. Bayan wata 3 da sati 3, kwance Zara take akan cinyar Siraj inda suke kallon TV tare. Dago da kanta ta yi tare da shafa cikinta wanda ya kumburo sosai, don kamar kowane lokaci za ta iya haihuwa. Kallonsa ta yi tare da shafa gemunsa wanda ya kasance lallausa ta ce, "Habibi, ni kam yaushe zan haihu ne?" Murmushi Siraj ya ce, "Ta yaya zan sani, Maman Ahmad, ni da ba Allah ba?" Taɓe fuska Zara ta yi ta ce, "Ta ya ba za ka sani ba, kai ba likita ba ne, kuma sannan ni na gaya maka mace nake so ko, don haka ka daina cewa Maman Ahmad, Maman Zee za ka dinga faɗa, kana ji na dai ko?" Ta faɗa tare da jan gemunsa, ɗan ƙara ya saki ya ce, "Kin fara ko?" Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Ba ni ba ce na ja, Zee ce ta ja maka, ta ga babanta baya jin magana." Miƙewa ta yi daga kan cinyarsa ta ce, "Ni fa yau gurasa nake son na ci, ya za a yi ne?" Kawar da kansa Suraj ya gefe kamar bai ji abin da ta ce ba. Cikin shagwabe fuska ta ce, "Au, ina maka magana shine zaka juya min fuska?" Kallon ta yayi da idanuwansa masu ɗaukar hankali ya ce, "Ni yanzu a ina zan samu gurasa, ki bar na dafa miki indomi kawai." Tashi ta yi tare da bubbuga ƙafa a ƙasa cikin shagwaɓa ta ce, "Ni wallahi gurasa nake so, idan ba haka ba kuma za mu yi faɗa." Ajiyar zuciya Suraj ya sauke tare da girgiza kai ya ce, "Kowa Allah yana haɗa shi da jarrabawa. Ni kuwa ke ce jarrabawar da Allah ya haɗa ni da ita. Ni yanzu a ina zan samu gurasa, Zara?" Kallonsa ta yi tare da washe baki ta ce, A wajen Audu mai balangu zaka siya mana, kuma wallahi yana da mutunci, har anti fa yake ce min, ni kuma in ce masa ƙanina. Nan take kishi ya kama Suraj, kallon ta ya ce, saboda me zai dinga kiran ki da anti, bai san kina da aure ba ne? Ai kuwa zai gane kuransa. Haka kawai zai dinga cewa matata antinsa? Rufe baki Zara ta yi tana dariya ta ce, to ai ban ga wani aibu a nan ba ko? Kuma Audun fa tsoho ne, dan na san dai zai iya jika da kai. Mutunci ne kawai. Murmushi Suraj yayi jin Zara ta ce tsoho ne. Hakan yasa ya ce zai je ya siyo mata. Nan ko ya tashi ya ɗauki makullin motarsa tare da fita daga gidan. Sai da ya ɗan yi tafiya kafin daga bisani ya ga wajen Baba Audu mai balango. Ya yi fakin ya sauka tare da zuwa. Aiko yana zuwa ya ga tabbas ɗin tsoho ne sosai. Hakan yasa ya siyi gurasar 1000 sannan ya nufo hanyar gida. Zara kuwa bayan fitar Suraj ta ƙara jin tana sha'awar cin goruba. Bayan ya shigo da gurasar ne ya kalle ta tare da miƙa mata, sannan ya ce, gashi na siyo miki gurasar, yanzu kin yi farin ciki? Ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi. Ƙaƙalau murmushi Zara ta yi ta ce, yanzu na ji gurasar ta fita a raina, gaskiya goruba nake son ci. Zaro idanu waje Suraj ya ce, me? Ban gane ba. Ke fa kika ce kina son gurasa kuma na je na siyo, yanzu kuma ki zo ki ce min wai goruba kike so? Shagwaɓe fuska ta yi. Ta ce, ba fa laifina ba ne, laifin Baby Z ne. Ta ce min gurasa muka ci jiya, yanzu kuma goruba take son mu ci. Nan nauyin ajiyar zuciya Suraj ya ce, ni dai kam na ga ta kaina, da ke da Baby Z ɗin ba za ku ci gorubar ba, kenan ita gurasar ya za ku yi da shi? Washe haƙora Zara ta ce, ai wannan abu ne mai sauƙi, kawai sai ka zauna ina kallon ka kana ci. Idan ka ci ai kamar na ci ne ko? Bayan ka gama ci sai ka je shagon ɗan aljanna ka siyo min goruba. Jinjina kai Suraj ya yi ransa a haɗe ya ce, wato ni yanzu na zama ɗan aikin ki ko Zara, saboda kina da juna biyu. Shine kike yin amfani da damar ki domin ki dinga bani wahala. Da na san haka masu juna biyun nan kuke da mun yi family planning. Allah ne ya san irin wahalar da su Umar da Aliyu suka sha. Ai na san duk wahalar da za su sha ba za su kai ni ba. Taɓe baki Zara ta yi ta ce, ni kuma wani wahalar nake baka? Girgiza kai Suraj ya ce, au baki ma sani ba kenan. Kullum haka kike hana ni bacci. Idan na kwanta ki tashe ni ki ce ke baki samu bacci ba, amma ni kuma zan yi bacci. Ki saka ni na zauna da ke saboda ba kya jin bacci, wai ni ma ba zan yi bacci ba. So sake ya Zara ta yi ta ce, ai ba laifi na ba ne, laifin Baby Z ne. Cije leɓensa na ƙasa Suraj ya ce, komai sai ki ce ba laifinki ba ne, laifin Baby Z ne. Ita Baby Z ɗin ba ta tausayin babanta ne da za ta sa ana ba shi wahala? Gaba ɗaya kin maida ni ɗan aiki a gidan nan. Farko ki saka ni na goya ki, na yi ta yawo da ke a cikin gidan nan. Ki saka ni mu yi wasan ɓarawo da ɗan sanda a cikin gida. Har tausa fa kike saka ni nake miki. Ni gaba ɗaya na koma kamar wani mara wayo. Nan ya tuna da wani abu, take ya kwashe da dariya sannan ya ce, gaskiya fa abin naki ya wuce misali. Ranar nan ma fa muna zaune da ke salin alin, kawai na ga kin tashi. Wai wallahi warin tusa kike son ji, in ba ƙazanta ba, ta ina mutum zai so ya ji warin tusa? Ya faɗa yana mai kwashewa da dariya. Ƙasa Zara ta yi da kanta alamun kunya, ta ce, kaga ka daina min dariya, idan ba haka ba Baby Z za ta yi fushi da kai. Kawar da kansa Suraj ya ce, ta daɗe ba ta yi fushin ba. Ni wallahi har na matsi wannan Baby Z ɗin ta zo duniya ta ga irin abin da mamanta take yi. Mai da kallonsa ya yi kan gurasar ya ce, ni ba zan ci wannan gurasar ba, ki ɗauka ki ajiye a firij, idan kin tashi sha'awarsa sai ki ɗauka ki ɗumama ki ci. Girgiza kai Zara ta yi alamun to sannan ta ce, shin za ka siyo min gorubar? Jin ta ƙara ambatar sunan goruba ya sa Suraj ji kamar ya kurma ihu. Kallon ta ya ce, ba zan siya ba, ki je ki sha shayin goruba da ke kicin. Taɓe baki ta yi ta haɗe girarta ta ce, ni ba shayin goruba nake so ba, shi kansa goruban nake so. Idan ba haka ba kuma na tayar maka da aljanu. Girgiza kai yayi ya ce, kin daɗe baki tada aljanun ba. Ya faɗa tare da miƙewa ya nufi hanyar ɗakinsa. Nan take ji ta kurma ihu tare da faɗuwa a ƙasa. Aiko da sauri ya juya tare da kallonta. Ganin ta zube a ƙasa ya sa shi faɗin, aljanun sun ƙaraso kenan. Jin gurnani ya sa shi yin tunanin ko dai da gaske ne ta tada aljanun. Ai da sauri ya nufi inda take. Ya ga halin da take ciki, kasancewarsa likita hakan ya sa shi ganin cewa naƙuda ne ya zo mata. Da sauri ya nufe ta tare da ɗaga ta, fashewa ta yi da kuka tana faɗin, wayyo Allah na shiga uku na lalace. Bayana, ƙafata, marata zafi suke min, don Allah ka taimake ni, wayyo Allah zan mutu. Ganin yadda ta ɓare baki tana kuka hakan ya bashi dariya. Ganin dariya yake yi hakan ya sa Zara jan kunnensa da mugun ƙarfi.
Take Suraj ya saki ƙara, ɗaukan ta yayi cak ya nufi mota da ita. Bayan ya saka ta a cikin motar, ya shiga mazaunin driver, ya tada motar ya fita daga gidan. Ɗaukar wayarsa yayi ya sanar da Mami halin da ake ciki. Hakan ya sanya Mami ta tambaye shi a wani asibiti zai kai ta. Nan ya sanar da ita, ta ce ga ta nan zuwa. Bayan sun gama waya da Mami, ta saka ruwan zafi a cikin flask tare da ɗaukar towel da kuma maternity pad, ta sanar da su Talatu da Saratu. Aiko su su ukun suka nufi asibiti. Bayan su Suraj sun isa asibiti, Suraj ya fito da ita tare da kiran nurses. Nan da nan suka fito da gadon marasa lafiya suka ɗora ta akai, aka shigar da ita labor room. Babu abin da Suraj ke faman yi sai addu'a. Bangaren Zara kuwa kuka take yi sosai yayin da ta shiga jera kalmar shahada da istighfari, domin a ganin ta mutuwa za ta yi. Bayan mintuna 20 da zuwansa asibiti, su Mami suka iso. Yayin da suka nufi inda Suraj yake, suka tambaye shi a jikin nata. Inda suka shafe awa 2 a tsaye, su ko nurses sai kai kawo suke yi. Nan Suraj ya tambayi ɗaya daga cikin nurses ɗin a wani hali ake, sai ta faɗa masa cewa ai gaba ɗaya Zara ta kasa yunƙuri. Kan jaririn ya juye a cikin mahaifa, kuma sun yi scanning sun ga cewa 'yan biyu ne, mace da namiji. A cikinsu ɗaya ne ya juye, wanda kanta bai juye ba ta kasa fitowa saboda dalilin ɗayan. Yanzu addu'ar da muke yi shine Allah ya sa kada wani abin ya samu jariran, ko kuma ita ma kar wani abin ya same ta. Jin wannan maganar ya sa hankalin Suraj da su Mami tashi, bai san sanda idanunsa suka ciko da ƙwalla ba. Saurin sharewa ya ce, "Ina so ku bani dama na karɓi haihuwar nan, ni ɗin likita ne. Na san hanyar da za a iya dawo da kan jariran nan daidai." Nurse ɗin ta ce, "To shikenan, yanzu na ma kira babban likita." Daidai lokacin ko wata likita ta shigo wajen, fuskar ta sanye da face mask, ta dube su ta ce, "Ina mai naƙudar take?" Nan nurse ɗin ta gaya mata cewa tana labor room. Take likitan ta nufi ɗakin, yayin da ita kuma nurse ɗin ta bi bayanta. Likitar na shiga ta kalli sauran nurses ɗin da likitoci, sannan ta ce musu su fita su bar ta ita kaɗai. Maganar ce ta yi musu bambara kwai, domin ta yaya za su bar likita wacce ba su san daga ina take ba ta karɓi haihuwar, gashi Zara na halin tsaka mai wuya. Ganin sun shiga tunani ya sa likitar cewa, "Kada ku ji tsoro, insha Allahu babu abin da zai same ta, kuma za ta haife su cikin ƙoshin lafiya." Jin haka ya sa gaba ɗaya suka fita suka bar ta daga ita sai Zara. Ganin likitoci sun fito daga ɗakin ne Mami ta ce, "Menene kuma abin da ke faruwa?" Ɗaya daga cikin likitocin ta ce, "Likitan ta ce tana buƙatar a barta da mai naƙudar ita kaɗai." Mamaki ne ya kama su jin abin da suka faɗa. Bangaren likitan kuwa bin Zara ta yi da ido, sannan ta ɗora hannunta akan cikin jikin Zara. Nan take Zara ta kurma ihu yayin da jaririya ta fito. Jin ihun Zara ya sa hankalin su Suraj ya ƙara tashi. Bangaren likitar kuwa cikin ikon Allah ta juyar da kan jaririn ya dawo daidai, yayin da numfashin Zara ya fara sama-sama. A ƙarshe dai da ƙyar ta samu ta haifi ɗaya jaririn, yayin da kukan jariran ya karaɗe ɗakin. Bayan ta haihu, likitar ta yi murmushi yayin da Zara ta shiga sauke ajiyar zuciya. Kallon ta Zara ta yi ta ce, "Amma wace ce ke?" Murmushi likitan ta yi tare da cire face mask ɗin. Nan take Zara ta zaro idanuwa waje ta ce, "Aljana Farira, ke ce?" Girgiza kai Aljana Farira ta yi. Ta ce, "Ƙwarai kuwa Zara, ni ce, na ga kina cikin mawuyacin hali ne, hakan ya sa na zo domin na taimaka miki." Nan ta yi wa Zara allurar bacci. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya awon gaba da Zara. Ganin ta yi bacci ya sa ta fito daga cikin labor room ɗin, sannan ta hangi su Suraj. Da sauri suka isa gare ta, sannan suka ce, "Lafiya kuwa?" Nan ta ce musu Zara ta yi bacci kuma babu abin da ya sami 'ya'yan nata. Tana kaiwa nan ta bar asibitin. Nan farin ciki ya lulluɓe fuskokinsu baki ɗaya yayin da nurses ɗin suka shiga suka tsaftace jariran. Bayan mintuna 30 Zara ta farka, ta bawa jariran abinci, yayin da likita ya auna blood pressure ɗinta, nan ya ga komai lafiya. Aka wuce da ita ɗakin da ake kulawa da waɗanda suka haihu. Shigowa Mami da Suraj suka yi yayin da farin ciki ke lulluɓe akan fuskokinsu. "Maman twins," cewar Suraj, yayin da Mami ta yi wa jariran wanka, sannan ta sa aka haɗa wa Zara shayi mai kauri. Bayan an sallame su daga asibiti, kai tsaye masarauta suka nufa. Domin Mami ta ce a masarauta za a yi suna kuma ta yi 40 a can. Ba tare da Suraj ya so hakan ba suka nufi masarauta. Gaba ɗaya masarauta ta amsa cewar matar Yarima ta haihu. Nan Suraj ya kira su Miss Laila a waya ya sanar da su halin da ake ciki. Sosai Miss Laila ta yi farin cikin samun wannan ƙaruwar. Washe gari kuwa da sassafe su Miss Laila suka iso, inda su Umar da Aliyu suka ce ranar suna za su zo. Shagali sosai na bugawa a jarida aka yi a masarauta. Ranar suna kuwa kowa ya hallara a masarauta, inda aka ci aka sha. Yayin da aka saka wa jariran suna Ahmad da kuma Zainab, yayin da jaririya Zainab ake kiranta da Zinat. Haka rayuwa ta ci gaba har Zara ta yi 40 ta koma gidan aurenta, suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Bayan shekaru 6 cikin farin ciki da nishaɗi na hangi yara Suna ta guje-guje a falon gidan suna dariya. Gefe guda kuma Zara ce ke bin su da bulala. Da sauri suka shiga ɗakin Suraj tare da ɓuya a bayansa. Nan Ahmad, wanda suke matuƙar kama da Suraj, ya ce, "Daddy, ka ga Mommy za ta doke mu ko?" Kallonsa Suraj ya ce, "Saboda me za ta doke ku? Ai in dai ina nan babu mai taɓa ku." Haɗe rai Zara ta ce, "Ai dama kai ke lalata waɗannan yaran. Ka san abin da suka yi ne? Sun ce za su sha ragowar lemun cikin firij, na hana su. Wallahi bayan na hana su, tun safe nake dafa shinkafa amma ta ƙi dahuwa. Shi yasa fa haifar yara 'yan biyu ke da aiki. Wajen haihuwa ka sha wahala, wajen raino ma ka sha wahala, haba dan Allah." Dariya Suraj ya kwashe da shi, sannan ya dubi 'yan biyun nasa ya ce, "Ba na ce ku daina wahalar min da momin ku ba, me yasa kuke wahalar da ita?" Nan Zainab ta dubi momin nata ta ce, "Momi, ki yi haƙuri, amma ba mu ne muka saka shinkafa ta ƙi dahuwa ba." Ta faɗa tare nufar wajen Zara, sannan ta riƙe hannunta ta ce, "Momi, mu koma kicin ɗin, zai dahu yanzu." Dafe kanta Zara ta yi alamun ta fara gajiya da halin 'yan biyun nan. Kallonta Suraj ya ce, "Ashe babu daɗi. Ni ma irin wannan wahalar fa kika bani lokacin da kike da juna biyu. Yanzu kuma gashi nan suna rama min." Jin abin da ya ce ne ya sa Zara nufar inda yake da bulala. Da sauri ya tashi tare da fita a guje ya nufi falo. Zara ta bi shi da bulala tana faɗin, "Ba za ka tsaya ba, yau duk sai na koya muku hankali. Duk kun bi kun maida ni kamar wata mahaukaciya." Haka suka dinga guje-guje a cikin gidan cikin farin ciki da annashuwa. Suna tsaka da haka ne suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, kowannensu ya tsaya yayin da Zara ta nufi hanyar waje domin ganin wane ne. Tana buɗewa kuwa ta tarar da budurwa tsaye a bakin ƙofa. Cikin kallon rashin sani Zara ta ce, "Lafiya, wace ce ke?" Kallonta budurwar ta yi ta ce, "Zara, baki gane ni ba, ni ce fa Zubaida." Zaro idanu waje Zara ta yi ta ce, "Ya salam, na shiga uku. Me ya same ki haka? Ya naga kin yi baki kin lalace. Me ya same ki haka? Shigo daga ciki kin ji?" Shigowa ciki ta yi tana mai share ƙwalla. Suraj wanda ke riƙe da 'yan biyu suka samu suka zazzauna su ma. Kallon Zara Suraj ya ce, "Wace ce wannan?" Kallonsa ta yi ta ce, "Zubaida ce fa." Zumbur Suraj ya miƙe tsaye ya ce, "What?" Ɗauke da mamaki akan fuskarsa. Ganin da yara a wajen hakan ya sa shi kallon su ya ce, "Ku shiga daga ciki kun ji, maza ku je ku yi wasa, ni da momin ku za mu zo daga baya." Na Ahmad da Zainab suka riƙe hannunsu tare da hawa sama suka nufi ɗakin wasansu. Mai da kallonsa Suraj ya yi kan Zubaida ya ce, "Me ya kawo ki kuma? Maza ki fice mana daga gida." Durƙusawa Zubaida ta yi akan gwiwoyinta tare da fashewa da kuka. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Don Allah kada ku kore ni, na zo nan ne domin neman gafararku. Tun lokacin da ka sake ni aka mai da ni gida ban ƙara samun kwanciyar hankali ba. Gaba ɗaya rayuwata ta lalace. Na yi aure na kasa samun kwanciyar hankali. Mijin da na aura ya kasance mai kula-kulan mata, kullum cikin duka da hantara ta yake, har ya zo daga baya ya sake ni. Ban sani ba ko saboda abin da na aikata a baya ne yasa nake fuskantar irin wannan ƙalubalen. Na san na cutar da ku da yawa, shi yasa na zo domin neman gafarar ku. Ko zan samu sauƙi a raina. Shi ma Junaidu na je gidansa na ba shi haƙuri kuma ya ce ya yafe min, don Allah kuma ku yafe min." Ta faɗa tana mai fashewa da matsanancin kuka. Nan take tausayinta ya kama su, ɗaga ta Zara ta yi tare da share mata hawaye sannan ta ce, "Ai mu tuntuni muka yafe miki. Allah ma muna masa laifi yana yafe mana. Shine kuma mu ba za mu iya yafe miki ba? Ki kwantar da hankalinki Zubaida. Allah zai baki wani mijin wanda zai tarairaye ki sannan ya so ku yi rayuwar farin ciki na har abada." Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Zubaida ta yi ta ce, "Zan so hakan, amma hakan ba za ta kasance ba." Cikin mamaki Zara ta ce, "Saboda me?" Nan Zubaida ta amsa da cewa, "Saboda ina da cutar ciwon zuciya, a kowane lokaci zan iya mutuwa. Insha Allah babu abin da zai same ki," cewar Suraj. Tashi Zubaida ta yi tare da yi musu sallama ta ce za ta tafi. Nan Zara ta ce ta zauna ta ci abinci amma ta ce ta ƙoshi. A haka ta bar gidan ba tare ta taɓa komai da suka bata ba. Ajiyar zuciya Zara ta sauke ta ce, "Allah sarki, wallahi ta bani tausayi sosai." Girgiza kai Suraj ya ce, Allah dai ya sa mu kyakkyawan ƙarshe." Zara ta amsa da amin. Suraj ya ce, "Mami ta kira ni ta ce za a yi taron family gobe." Ya faɗa yana shiga ɓangarensa. Washe gari su Zara suka shirya tare da 'yan biyu suka nufi masarauta. Cikin farin ciki aka tarbe su. Suraj ya yi mamakin ganin su Miss Laila da su Umar gaba ɗaya suna wajen. Da sauri Ahmad ya nufi wajen Miss Laila ya ce, "Oyoyo grandma, na yi missing ɗinki sosai, ina tsaraba ta?" Murmushi ita ma Miss Lailan ta yi ta ce, "Tsarabarka tana nan, na siyo maka mai yawa." Zinat kuwa wajen mami ta tafi tare da zama a kan cinyarta, da murmushi mami ta rungume ta. Su Samira da su Basma suka shigo da ruwa da lemo sannan suka yi serving kowa da murmushi akan fuskokinsu. Yayin da Junaid da matarsa Ramlat tare da ɗansu mai suna Yusuf ke zaune Dukkaninsu da murmushi a fuskokinsu. Bayan an ci an sha aka yi hirar yaushe rabo, sannan mami ta kalli kowa ta ce, "Dama ba wani abu ne ya sa muka taru a nan ba sai dan saboda jika ta Zinat. Ina so a bani ita in kula da ita, amma Suraj ya ce ba zai bani ita ba." Dariya kowa ya kwashe da shi, inda Suraj ya ce, "Yanzu mami, saboda Zinat ne kika kira ni kika ce za a yi family meeting?" Girgiza kai mami ta ce, "Ƙwarai kuwa, ina so a bani jikata ta zauna tare da ni." Nan Zinat ta dubi babanta ta ce, "Daddy, ka bari na zauna tare da grandma, please Daddy," ta faɗa cike da shagwaɓa. Ajiyar zuciya Suraj ya sauke sannan ya ce, "Shikenan, ya na iya, tunda kuna so ai shikenan." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Kada ka damu, Ahmad zai zauna tare da mu." Take suka ji ya ce, "Ni ma zan tafi wajen grandma na je na yi hutu." Zaro idanu waje Zara ta yi ta ce, "Ahmad, mu kuma ai za ku bar mu cikin kaɗaici ne." Murmushi Miss Laila ta yi ta ce, "Kada ki damu, za ki ƙara samun wasu yaran ai." Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Ai ni na gama haihuwa wallahi, ba zan so na ƙara shan wahalar da na sha a baya ba." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Kalanta Safira ta yi ta ce, "Zara, kin san me na tuna lokacin da kike wannan masifa da bala'in, amma kalle ki yanzu kamar ba ke ba." Kunya ce ta kama Zara ta ce, "Kin san an ce in mace ta yi aure tana ƙara hankali kuma tana ƙara nutsuwa." A haka dai suka shiga hira cikin farin ciki da annashuwa, inda kowa ya watse. Nan Umar da Aliyu suka faɗa wa su mami cewa za su je yawon shaƙatawa wata ƙasar, daga nan kuma za su wuce aikin hajji. Sosai su Miss Laila suka yi farin ciki yayin da suka yi musu fatan alkhairi. Yayin da su Zara suka nufi hanyar gida cikin farin ciki ba tare da 'yan biyunsu ba. A nan Zara take faɗa masa cewa aljana Farira ce likitar ta karɓi haihuwarta. Sosai Suraj ya yi mamaki, a gefe guda kuma ya ji daɗi domin ta taimaka musu. Bayan sun yi nisa a tafiyar ne ya sa Suraj ya kalli fuskar ta, ganin ranta a ɓace ya ce, "Menene kuma ya faru?" Shiru ta yi, rai a ɓace ta ce, "Sai da na ce maka mu yi family planning, amma yanzu gashi na samu juna biyu. Ni yanzu haka zan ta haihuwa kamar akuya." Nan farin ciki ya lullaɓe fuskar Suraj ya ce, "Wow, da gaske kike? Kuma shine baki gaya min ba, amma fa na yi farin ciki. Shi yasa nake son ki, my one and only wife, daga ke babu ƙari." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Yanzu sati ɗaya kenan da sanin cewa ina da juna biyu, amma na ƙi faɗa maka saboda ina jin kunya, amma yanzu komai ya wuce, na daina jin kunya, ina son ka sosai habibi." Nan ya riƙe hannunta tare da yi mata light kiss a goshi ya ce, "Ina son ki sosai matata." Muntsininsa ta yi ta ce, "Mu je gida, ai yanzu su Ahmad ba sa nan, zan samu damar koya maka hankali." Dan ƙara Suraj ya yi jin muntsinin da ta yi masa. Murmushi yayi ya ce, "Daga nan kuma sai mu sha soyayyar abin mu ko, tunda dai babu yan biyu a gida masu sanya idanu." Kallonsa Zara ta yi ta ce, "Wani irin soyayya kuma?" Murmushin gefen baki Suraj ya ce, "Kin fi ni sani ai." Zaro idanu waje ta yi ta ce, "A'a, ni kan babu abin da na sani." Dariya Suraj ya ce, "Za ki yi bayani ne ai, mu je gidan tukunna. Ina so ki yi min wannan rawar Indiyan da kike yi kullum a ɗaki." Kunya ne ya kama Zara ta ce, "Kenan kana ganin lokacin da nake rawar dama?" Girgiza kai ya ce, "Ƙwarai ma kuwa." Dariya ta yi sannan ta ce, "To ni dai ba zan yi maka rawa ba." Girgiza kai ya ce, "Awo, so kike na ce na fasa zuwa da ke aikin hajjin ko? To shikenan, na fasa." Da sauri Zara ta kalle shi tare da sakin murmushi ta ce, "Ni na isa na ce ba zan yi maka rawa ba? Ai kar ka damu, babu abin da ba zan yi maka ba. Ka ji mijina abin alfahari na?" Ta faɗa tana mai sumbatar sa a kumatu. Farin ciki ne lulluɓe fuskar Suraj ya ce, "To shikenan, ki ce yau akwai shagali," ya faɗa tare da ƙarawa motar gudu. Aka rayuwarsu ta kasance cikin farin ciki mai ɗorewa. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Jini Ɗaya wanda Aisha NB ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku, kuma da fatan za ku yi amfani da darussan da ke cikinsa. A madadin dukan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman da Khadija Bashir Dabai, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.